Muna wa babban baƙonmu maraba da zuwa shiri namu mai albarka a karo na uku. Muna da sauran tambayoyinmu, insha Allah za mu ƙarasa.
Malam, a malaman da kai karatu a wajensu a Saudiya, waye ba za ka iya mantawa da shi ba?
To, alhamdulillah, babu shakka dukkanin malaman da muka yi karatu a hannunsu a Saudiya, wato zai wahala mu iya mantawa da kusa in ce dukkaninsu. Amma dai wanda yake wato ya ɗauke mu 'ya'ya, ya ba mu tarbiyya, to babu kamar Sheikh Aliyu bin al-Khuzaifi, wato Huzaifi, babban limamin nan na Madina. Wato gaskiya ba za mu manta da shi ba. Ya ba mu tarbiyya, ya kula da mu, ya tausaya mana a lokacin da muke karatu, kuma bai rabu da mu ba har bayan ma mun bar jami'a. Ba zan manta ba, wasu shekaru kamar wajen shekara 7 kenan ko 8, mun je wajensa da ni da wani Malam Kamil daga Ghana. Sai yake ce mana: "Alaikum bil istismar, fa innal mutabarri'ina yaqilluna bistimrar." Wannan kalmomin guda biyu, "Alaikum bil istismar, fa innal mutabarri'ina yaqilluna bistimrar." Yace ku yi ƙoƙari a harkar ta da'awa, ku samu wani abin da zai riƙe muku da'awarku, kuna juya, kuna samun kuɗin gudanar da da'awa, domin masu ba da gudunmawa domin irin wannan aikin kullum suna ƙara ƙaranci, wato ba tare da tsaitsayawa ba. To wannan yana daga ciki. Akwai Mahmud Sibawaihi Badawi, shine wanda yake shi ma ba zan manta da shi ba, yana cikin malamai da suke koya mana ƙira'at. Ba zan manta ba, a shekarar farko da na je na fara karatu a Kulliyatul Qur'an, na farko dama shine min interview kafin in shiga kulliya. Dan in zaka shiga kowace kulliya, sai an tura ka ga malaman da suka shafi wannan ɓangaren, sun ga cancantar ka. Amma Kulliyatul Qur'an ba za ka iya shiga farko sai kana da hadda Alqur'ani. To sai an haɗa ka da malaman da za su tabbatar da wannan hadda taka, sannan sai maka tambayoyi game da abin da ya shafi ka fasa, ka yi masa ilirabin waɗansu jimloli na Alkur'ani ko wasu ayoyi, sannan su ga ka cancanta ko kuma ba cancanta ba. To shi Mahmud Sibawaihi Badawi shine wanda ya mun wannan, kuma sai ya zama yana koyar da mu. Kamar yanzu wannan ajin, in a Kulliyatul Qur'ani ne, to za a raba shi biyu a duk lokacin da za a koyar da qira'at. Komai kankantar ku, za a raba ajin guda biyu. To wannan ɓangaren wani malami ya je koyar da su, wannan ɓangaren wani malami ya je ya koyar da su. To sai ya zama ni Allah ya saka ni cikin ɓangaren da shi ba Sibawaihi Badawi yake koyar da su. To wata ranar farko sai na zo zan yi karatu, sai na ɓata nahawu, sorry, na ɓata tajwidi, wato na inda ya kamata in yi tarƙiƙi sai ne tafhimi. Sai na ji gaba ɗayan ajin an ɓarke da dariya. Sai na ji haushi, kuma ya gane har na ɗan fusata. Ni kuma ina ganin ni fa ni ne fa wanda na ci musabaka lokaci kaza, ni ne ne kaza, amma za a zo a ce wai an ci gyara. Na kasa gane meye kuskuren da na yi ake ta min dariya haka.
Sai ya ce da ni in maimaita wannan karatun, sai kuma in ainihin wato sake kuskuren. Har dai ya gaji dai ya gyara mu. To da ya gare na ya ɓaci, bayan an tashi karatu sai ya ce yana son gani na. Ya ɗauke ni a motarsa muka je gida, muka zauna da shi, ya kawo abinci muka sha, muka sha ruwa. Sai ya min nasiha ya ce kar ka ƙara yin fushi. Idan ka zo nan koya ka zo, in ka yi fushi ba za ka iya koyar ba. To tun daga nan na riƙe ba abin da zai ɓata min rai in ƙi tsayawa in koyi karatu. Akwai Mahmud Jado wanda kuma shi shine ya duba min abin nan ɗin project ɗina na fita, shine ya duba ni kuma ya kula da ni yadda ya kamata. Shi ma gaskiya ba zan manta da shi ba. Shi ne kuma ya koya, ya sa ni na rubuta wani littafi tun ina nan, tun ina can Madina. Ya sa ni rubuta littafi Bathum Mukhtasar fi Bayani Masafatil Ƙasar. Ya sa ni na rubuta wannan littafin sakamakon an ɗauke mu an kai mu Tabuka, garin Annabi Salihu. To kun san dama garin manzo Allah ya hana shiga, in dai ka san ba za ka iya kuka ba to kar ka shiga. La tadkhulu ala haula'i almu'azzabina illa an takunu bakina. In ba za ka iya ba kar ka shiga. To shi ake ɗora nauyin wannan rihilat ɗin. Muka tashi muka je ainihin wato wannan rihila, to sai yasa ni in yi rubutu akan jayayya da muka tsaya muka yi haka, an ɗan yi tattauna masalar ƙasaru, sai yasa ni in yi rubutu akai. Shine ma abin da daga baya na zo na mai da shi ya zama littafi. Yanzu har ma yana nan wasu ma masallatai ana koyar da shi, wato akan maganar sallar ƙasaru. To wayannan malamai gaskiya suna daga cikin malamai na wanda ba zan iya mantawa da su ba, kuma su ma gaskiya akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da su, suna tunani kuma har yanzu ban da dai wanda Allah ya karɓi ransu muna ci gaba da zumunci tsakaninmu da su. Wannan shine taƙaice.
Malam, yaushe ka fara gwagwarmayar Izala har ka tsinci kanka yadda kake a yanzu?
To alhamdulillah, kamar yadda muka sani dai ƙungiyar Izala an ƙirƙiro ta tun 1978, wanda kuma a daidai wannan lokaci mu muna ci gaba da karatu a sakandare. To amma dai duk da wannan ɗin mun samu kan mutum farko muna cikin tafiyar, illa dai ba a mataki na shugabanci ba, a mataki na goyon baya. Na san lokacin da muke nan GATC Gwale an yi ta fafutuka da akwai irin su Malam Abdulhakan Muttaka Kumasi, su kuma suna ɓangaren masu zafi a harkar ɗariƙa. An ɗan dai a yi debate, a yi abubuwa dai, amma dai da yake da ɗan hankalinmu ba mu yadda abin ya zama an yi faɗa ba. Amma dai gaskiya tun wannan lokacin ne muka fara. Mun fara ne da kawai dai mu je mu saurari wa'azi, mu ma kuma gwargwadon abin da muke da shi mu koyar da wanda za su iya koyan ɗan abin da muke da shi ɗin. To haka dai muka fara. Ni galibi a lokacin nan na fi zaɓar in zauna a guri ɗaya in ci gaba da koyarwa. Da haka ina yin karatu a nan gidan Alhaji Bashir Sharu Tashar Daji a nan cikin Gwammaja. Gidan ma Alhaji Yusuf ina koyarwa. Wani lokacin shi Alhaji Yusuf ɗin, Allah ya ba shi lafiya, da shi muke shiga mota kamar irin ranar Juma'a mu samu wata local government mu je domin a samu a gabatar da nasiha a wani masallaci mu dawo. To gaskiya nan ƙofar gidana kuma inda muke zaune a nan Gwammaja, kusan kullum ba fashi, kullum muna ci gaba da karatu. To gaskiya ita wannan harka ta jawo min matsaloli da dama, musamman game da abin da ya shafi wato zama da iyali. Kun san yadda abun da yake da zafi sosai. Ba zan manta ba, matata ta farko da na aura, sai ya zama na sakamakon wannan kawai na je na dawo daga makaranta. Na dawo cikin farin ciki babba, saboda na farko dai a rannan aka fitar da result. Sai ya zama na gaba ɗayan section ɗinmu ni ne na ɗaya. Kaga wannan dole ya sa ni in yi farin ciki. Na biyu, a ranar kuma an ba mu allowance ɗin da aka saba ba mu. Kaga kuɗi a jihuna, ga na zo da farin cikin na yi na ɗaya, wannan abin ya faranta mu. Unfortunately kawai sai na zo da mota irin Torudo ɗin nan a ƙofar gida ana ta ɗebo kaya ana zuba. Ashe kayan matata ne. Dalili kuma shine wannan makaranta da kuma harkan Izala. Aka ce abin nan Wanda nake son, nake tsammanin zai taimaka mu a warware matsalar, sai ya ce, a to malam, tunda addini ya bambanta, ai kaga zaman aure ya ƙare. Wasu suna ganin wanda yake wannan kamar ma ba musulmi ba ne. Ni kuma kira na yayi, wato ainihin ɗan uwana ne, babba ne ƙwarai da gaske a wajena. Sai ya kira na ya neman tambayoyi kan wannan makaranta da na shiga da kuma ƙungiya da nake yi. Sai ya ce daga cikin tambayoyin da ya mun, sai ya ce to ya sunan makarantar taku? Tsautsayi. Sai na ce masa Haya Muslim. To, to, to. Sai ya ce to suna ɗan baku wani abu ne? Na ce duk wata suna ba mu naira dubu, naira 70. Sai ya ce yanzu Abdullahi, musuluncin naka ka ɗauka ka ba da haya a naira 70 duk wata. Shi abin da na ce haya musulun, tunda ba turanci yake ji ba, sai fahimci wai na je na ba da musuluncin nawa haya. Nawa ake biya na a wannan haya da na ba da musulunci na? Naira 70 a wata. Sai ya riƙe wannan a matsayin tofa addini ya rabu, tunda ni yanzu na sai da nawa musuluncin, so haka ba. A taƙaice dai suka tsaya kai da fata sai da aka raba auren. Ɗaya kuma ita ma na zo zan tafi Madina, ga admission na samu, abin da na daɗe ina mafarki, zan je garin manzon Allah in yi karatu. Ga ni kullum in je masallacin annabin sallah. Sai aka zo min sharaɗin cewa in zaɓi ɗaya, ko dai in zaɓi in fasa zuwa wannan karatun dan su ba za su yadda in je in koyo wahabiyanci in zo in koya wa 'yarsu ba, ko kuma in tafi amma dole sai dai a raba auren. Haka aka yi, na zo wajen mahaifin ya ce to kai wannan zaɓi naka ne. Ya ce dama ni so nake in ji ra'ayinka. Ya ce a shi ba zai ban da ba. Na ce yanzu garin manzan Allah zan je karatu. Ya ce to waye sai hana ka zuwa? A taƙaice dai mahaifina ya goyi bayana. Saboda haka dole dole na haƙura da ita wannan matatawa saboda in je Madina in yo karatu. To wannan yana daga cikin matsaloli da muka ta fuskanta abin nan. Alhamdulillahi, yau kamar shekara 32 kenan bayan ana nan muna ta abin nan, na zama da ni ne mataimakin Malam Abba Koki, shine shugaban majalisar malamai, ni kuma ni ne mataimakinsa. Muka zauna a haka ana ta tafiya har kuma dai Allah ya sa sakamakon bayan na dawo daga karatu daga Pakistan, kuma sai aka ce an bani lokacin ƙungiyar mata rabu biyu, an bani shugabancin majalisar malamai. To tun daga nan dai ake ta gwagwarmaya, ana ta faɗi ana tashi, abubuwa da yawa sun faru, lokacin ba zai ba da damar a yi tafsilinsu ba. To amma dai cikin ikon Allah mun zauna ana wannan gwagwarmaya kusan dai in ce har yanzu. Na shekara 32 kenan ina riƙe da shugabancinta a nan jihar Kano. Na shekara 33 ina matsayin limamin masallacin Juma'a na Tudun Murtala, wanda yake za mu iya cewa kamar dai shine masallaci full, wato abin nan ya zama a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Muna nan ana ta fafatawa har zuwa yanzu. Daga cikin abubuwa dai da ba za a iya manta ba a wannan harka ta shugabanci, kamar yadda kuka sani, duk mutumin da yake ya shekara ɗaya biyu, kuna kallon yanzu masu mulki da sun shekara 4 sai a fara ƙosawa da su. In sun zuwa shekara 8 ɗin nan ana Allah Allah su tafi. To ya za a yi kuma ga mutumin da ya shekara 30 da wani abu? Dole shi ma zai riƙa fuskantar irin wannan ƙalubale ɗin. To amma dai duk da haka nan ana tafiya dai gwargwadon hali, da daɗi ba daɗi ana mirginawa. To ba zan manta da 'yan matsaloli da aka samu ba, musamman manya-manya guda biyu, wannan ba zan iya manta da su ba. Na farko dai bayan an ba mu masallacin, mun je lauyoyi sun rubuta mana yarjejeniya, an gama komai. Sai kawai kuma aka ce dole ainihin sai an raba mu da masallacin. To rigima dai ta yi rigima, mai ɓaro ta ya zo ya abubuwan da ya yi, sai kusan sai da aka kwashi gawawwaki a gaban masallacin nan kafin a ƙyale mu mu ci gaba da sallah. To amma dai wani abu da zan manta da shi ba shi ma shine lokacin da aka yi ƙaranmu wajen gwamna. Lokacin nan Kabiru Gaya shine gwamnan jihar Kano, aka kai ƙara akan cewa duk limaman nan suka haɗu, manya-manyan limaman da kuka sani da wanda kuka sani ba na dai Kano kusan aka haɗu. Sai aka so aka zo an kawo ƙaranmu. Da aka kawo ƙaranmu shine sai wani shi ma ya rasu kwanan nan, Allah ya ji kansa, limamin Fage, sai ya bayanin cewa su abin da suke so, mai girma gwamna, muna son ne a yi mana malikiya, mu Malikawa ne, kuma a tsari irin na malikiya haramun ne liman daga wani gari ya riƙa zuwa wani gari sallar juma'a. To shi wannan limamin ko local government bai haɗa ba da inda masallacin yake. To aka yi wannan rigima, Sai aka kowa duk wannan malamai suka goyi bayan abin da ya ce. Sai aka dawo kaina aka ce, to Malam Abdullahi, ka ji abin da suka ce, kana da wani abin cewa? Na ce ina da shi. Ce ni ma ba maliki ne, kuma duk abin da malikiya ta ce na goyi baya. Na ce abu ɗaya ne kawai ban yarda da shi ba. Menene? Sai na ce ban yarda a ɗabbaka wannan malikiyar a kaina ba. Na ce shi wanda ya yi magana mutumin Tarauni ne, a local government ɗin Tarauni yake, masallacin da yake jagoranta a Fage yake. Na ce ga ainihin wazirin Kano masallaci yana cikin municipal, masallacinsa yana shi ma yana unguwar Tarauni, masallacin Murtala. Na ce shi duk dai wayannan malaman, tsakanin wanda yake Arzai masallacinsa na Kurna da wanda yake Kurawa masallacinsa na Hotoro, duk dai na ambace. Zan ce to haka duk gaba ɗayan mu a nan ba wanda ya haɗa local government da masallacinsa. Saboda in dai wannan shine matsalar, to duk a sauke mu a ainihin sa abin nan. To wannan dai aka gama, aka ce to shikenan, yanzu duk mun ji jawabin kowa, a je a tsaya a inda ake har sai mun kira ku. To wannan ranar gaskiya ta cikin ranar da ba za mu manta da ita ba. Sai kuma zuwan mai ɓarota, inda muka kwana 3 ba ci ba sha, an kulle mu a masallaci, sama da mutum 1000 sun zagaye masallacin akan cewa za a ainihin halaka duk wanda ya abin nan. To shi ne aka turo wasu su zo su wai da sun taɓa ƙyauren zai buɗe, in ya buɗe a shiga duk wanda aka samu a gama da shi. Kwanan mu 3 ba wanda ya sha ko ruwa a cikin wannan masallaci. Cikin ikon Allah dai aka zo ɗin nan har aka yi ba ta kashi, har aka kai ga wasu ma sun rasa ransu, an ƙoƙƙone motocin mutane, an yi waye a nan waje. Su da suke a waje ɗin suka ƙoƙƙona motoci sun ɗauka namu ne, ashe motocinsu ne na wasu daga cikinsu, suka ƙone kayansu. Kuma ba dai wanda ya salwanta, ba dai wani rai da ya salwanta daga cikinmu, amma dai gaskiya akwai wanda Allah ya kaddara suka rasu, wasu sun karairaye saboda wannan rigima da aka yi. To wayannan suna ga cikin abubuwan da gaskiya ba zan manta da su ba lokacin da nake cikin wannan gwagwarmaya. To wannan dai abubuwan suna da yawa gaskiya, kuma in na buɗe zan taɓa kowane ɓangare, za mu sake shiga wani lokacin kamar yadda muka shiga a wancan muka abin nan. Amma dai alhamdulillah yanzu dai ana zaune lafiya. Yana daga cikin abin da na yi wanda ba zan manta da shi ba, da na ga dai wannan rigimar da ake yi ya kamata a kawo ta. Ni na jagoranci 'yan ƙungiyar nan wajen mota 40 muka tafi gidan marigayi Halifa Malam Ishaq Rabiu, muka yi masa, muka duba shi, ya dawo daga jiya, ya ji daɗin wannan. Tun daga nan kuma alaƙa take kyau, ana samun sauƙin waɗannan fitintunu sakamakon ainihin wannan ziyara da muka yi masa. Na kuma ɗiban irin wannan ziyarar, na ɗauki har su Malam Abdul Wahabu da su manya-manyan malaman mu dai, muka je muka sami mai girma Halifa Qaribullah, shi ma muka yi masa irin wannan ziyarar. Da nufin dai wannan faɗace-faɗace da ake ba shi ne abin da ya kamata mu yi ba, kowa yana da fahimtarsa, amma akwai inda aka ce mu yi in muna da saɓanin fahimta, kana son in dawo taka fahimta, to ya kamata mu tausaya juna, mu yi magana mai laushi, mu yi magana ta soyayya, mu yi magana ta girmamawa wajen tallan namu tunanin ko fahimtar, wanda kuma Allah ya sa zai fahimci irin fahimtar mu, shikenan ya fahimta. To gaskiya wannan abin ya sauƙaƙa mana abubuwa da yawa, ya rage mana fitintunu da yawa. Kuma ni kullum ina ganin wannan abu wata babbar gudunmawa da mu muka bayar domin a sami ƙarancin irin waɗannan fitintunu. To alhamdulillah yanzu ƙungiyar Izala ƙarshen jagorancin mu na riƙe abin nan ɗin masallatai na Juma'a na Najeriya gaba ɗaya a ƙarƙashin wannan ƙungiya, sama da masallaci 10,000, wajen shekara 10 ina jagorantar wannan ɓangare, kafin daga baya in koma ɓangaren abin da ya shafi education, higher education, wanda har ta kai yanzu gashi ana gina jami'a a wannan ainihin wato ɓangare. Sannan ina zama kamar mai ba da fatawa a ɓangaren ainihin 'yan agaji domin ƙara saita komai dai a gwargwadon hali ya yi kama da ainihin wato koyarwar addininmu na musulunci. To wannan dai gaskiya shine abin da zan ɗan iya tunawa game da abubuwan da aka fama da su na ƙungiya. Amma dai tun daga farko aka fara da ni ana, amma dai matsayi na shugabanci na fara daga mataimakin majalisar malamai na jihar Kano, sannan na zo na riƙe majalisar malaman, sannan daga baya na zama limamin suna masallacin Juma'a na Tudun Murtala, wanda a yanzu aka fi saninsa da Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ji kansa, wato Al-Masjid. To wannan shine dai dan abin da zan iya tunawa game da abin da ya shafi ƙungiyar Izala.
Akwai wasu hotuna da muke so za mu nuna maka, yi mana ƙarin bayani a kansu.
To, masha Allah. Wannan yana a wajen tafsiri ne. A wajen tafsiri ne na Alƙur'ani da ake yi cikin azumin Ramadana. Ok, wannan lokacin da muka yi wata semina ne a Abuja, kamar shekara 4 kenan da suka wuce. To kuma a matsayina na mai abin nan mufti na 'yan agaji, shine aka buƙaci ni ma sai na yi shigar 'yan agaji ɗin, kuma har aka yi wannan hoto ɗin. Wannan kuma muna cikin jirgi ne ranar da aka buɗe jirgin AA Rano zai fara operation. To an gayyace ni a matsayin wanda zan zo in yi addu'ar farawa lafiya da nasarar ci gaba da abubuwan. To bayan mun gama sai aka ce mu shiga cikin jirgin domin a ɗauke mu hoto saboda tunawa da wannan rana. Wannan kuma lokacin da akwai BC ɗinmu, Malam Ado Garki, ya buƙaci da ya ga wannan Alƙur'anin sai ya buƙaci in kawo ko akwai yadda za su yi wato a sa shi a intanet gaba ɗaya shafi-shafi domin a riƙa karanta shi a haka. To a ranar ne na zo ina duba kuma aka ɗauki wannan hoton. Shi ma zai kai wajen shekara 3 kenan. Yau wannan kuma akwai wasu bayan Allah da suka zo suka ba wa shugaba wani award. To ya wakilta ni in karɓa masa a nan Kano. To shi kuma a lokacin nan yana Abuja. To da muka je wani taro da aka yi a Hadeja, sai na tafi da abin da suka bayar ɗin domin in miƙa masa. To shi ne ainihin wannan takardar. Nan kuma ran da muka je gaida Sarkin Rano ne, mun kai masa ziyara da kuma abin nan, saboda gaskiya yana ba mu kulawa sosai, yana kula da al'ummar da ke can. To kuma muka ga ya kamata mu je mu gaishe shi. To a lokacin ne aka yi wannan hoton. To wannan kuma mun je ne lokacin ta'aziyyar da muka je ta Malam Abubakar Giro Argungu lokacin da ya rasu. To sai muka je shi wannan sarkin Argungu ɗin ne muke zaune domin gabatar masa da ta'aziyya. Mun je a lokacin. Ta wani wannan ma. Ok, wannan kuma taro ne da muka je kwanan nan aka yi a Zaria. A nan Zaria muka yi wani taro na ainihin wato wa'azi na ƙasa. To kuma akwai mitin da aka yi. To a gurin mitin ɗin ne aka ɗauke ni wannan hoton. Malam Abubakar Mahmud Gumi. Ah, yes, haka. Wannan kuma Malam Mustapha, Injiniya Mustapha Imam Sitti, shugaban 'yan agaji na ƙasa gaba ɗaya. Ga kuma babban sakatare kenan, Malam Muhammad Kabir Haruna Gombe. Yawa, ga kuma Sheikh Ismail Idris, Allah ya gafarta masa. Sai Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa, Allah ya gafarta masa. Malam Abubakar Ikara, Malam Abubakar Imam Ikara, Allah ya gafarta masa. Ga kuma Malam Muhammad Rabi'u Daura, Allah ya gafarta masa. Ga kuma ainihin gwarzo Malam Alhassan Sa'idu Adam Jos, Allah ya gafarta masa. Ga kuma na ƙarshe-ƙarshe na baya-baya, Malam Abubakar Giro Argungu, wanda shi ma dai bai daɗe da rasuwa ba, Allah ya gafarta masa. Ga kuma Sheikh Isman Isa Taliyawa, hakimi kuma uba mai bada tarbiyya a ƙungiyar Izala, wanda yake zaune a garin Gombe. Allah Ubangiji ya tsawaita rayuwa ya ƙara lafiya. Ga kuma mai wa'azin ƙiyama, Malam Habibu Yahaya Ƙaura, mutumin Ƙauren Namoda, amma kuma wanda sama da kusan shekara 40 Allah ya zo da shi a garin Katsina yake abin nan. Malam Isa ne ko? Malam Isa Waziri kenan. Allah ya gafarta masa. Malam kuma Sardaunan Sokoto, Allah ya masa rahama. Allahu akbar. Dattijan kirki. Dattijan musulunci kenan. Malam Yusuf Abdullahi yana daga kwance yana gwagwarmaya da ainihin cigaban addinin musulunci. Allah ya ƙara masa lafiya. Allahu akbar. Ga Murtala Muhammad, ga kuma Malam Shagari, ga Malam Aminu Kano, Allah sarki, ga kuma Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ga Malam Abubakar Rimi, gwamnan Kano, ga Tafawa Balewa, ga kuma ɗan masanin Kano, Allah ji rai.